Ina kwana? Sai ka ce lafiya lau. An tashi lafiya? Lafiya lau. Mai gida, za mu karya. Ka garai ya fara ɓaci. Me yasa? Jiya ka ce mata ga halin da ake ciki, rake daɗe, ga abin da na dawo da shi na baki. To ke kaza kaza, kawai sai yara uku zo su ce, "Baba, ina kwana?" Wai a tuna maka waɗanda ka aje. To sai ka ji an fara ce maka, akara maka Allahu, ba shinkafa, ba man gyaɗa, ba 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 ba, duk ba ba ɗin nan sai an tara ma, tunda ka ki zuwa kai askaru. Sai ka tashi zaka fita kwata, ba Pampers.
Barka da ƙoƙari, alhamdulillah.
Kai kaɗai ne?
A'a, mu uku ne.
Ga mutum ya fito waje.
Inda Haidar da Ni da Haidar da
A nan ne, bari mu ƙara da wuri a nan. A nan ne muke samun maganar cewa ashe sanin Allah da gaske ne wallahi. Sai ka ga mutum kawai yayi fana'i, ga ka gashi bai ganin ka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ga ka gashi, sai ka taba shi, ce na wallahi na tafi ne a ina. Amma an tafi a cikin Allah, ka ce ƙarya ne, munkiri. Kai gashi ka tafi a cikin tunanin Zulaiha da ta koro ka da ba ba. Ɗan uwa, ku duba, za ku ga mutum wani lokaci ya zauna ya shiru, har ka zo gaban shi wallahi bai ganin ka. Ko ka ga mutum ya ga wata kyakkyawan yarinya yana so, sai ka ji ya ce, "Wallahi na ga mai kama da ita, kai ni ganin ta ma nake a komai." Ashe ana ganin a komai. Ka Halifa bai san a taɓa nan, bari mu wuce wallahi. Amma ba daman taɓawa, sai an kulle ƙofa ne, ba daman taɓawa. Ka san akwai wani bawan Allah mutumin kirki da ya zo yana neman wata yarinya zai aura. Sai yarinyan, shi bai jin Hausa, bai jin yaren mutanen garin, ya ta binta, ya ta binta dai, ana har dai aka gane me yake so, har ta kai shi gida. Da ya je gidan sai aka ce, "To kai, ya za mu gane kana da lafiya? Saboda mu ba mu ba mutum aure ba mu san ko lafiyayye ba ne shi. Ya za mu gane kana da hankali, kana da lafiya?" Ya kasa ganewa. Wani ya ce, "So ake a san ko kana da lafiya." Ga iyayen kuma sun zauna. So ake a gane ina da lafiya. Sai kawai sai ya kwaɓa wando ya a kai kai yaya kara maka Allah, ba wannan ba, kai kuwa kai je ka, an baka auren dai. Aka ɗaura aure, aka ɗaura aure, aka zo ɗaki, amarya ta ga 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2. Mai gida ya ce, "Kar ki ƙara taɓa ni, kar ki ƙara. Wannan abun da kike so shi na so in yi, aka hana ni ki. Yanda na same ki nan, ba ni yarda wannan abun ya zo ya faru a raba ni da ki." To shi ke faruwa da yara yanzu ma da wannan wurin bayyanawa su rufe, wurin rufewa kuma lokacin ne suka iya. Ana azumi, ai mu ba azumi, ai mu ba sallah. Alaika an takuna musliman. Idza kunta musliman wa satakuna ahlu tariqati tijaniya, wa idza kunta ahlu tariqati tijaniya satakuna ahlu faidati ibrahimiyya. Step by step, and you call each one of them. To saboda haka wannan ɗabi'ansa kenan, ya je ya dinga kai ƙara wurin mutane. Allah ya ce in ya daina, ni ma zan daina. Shi kuma wannan ka je ka ce yanda yake so na, ina son sa yanzu fiye da dama. Nan ne Shehu Ibrahim a cikin Riyadu Tafsir ya ce ku taka a hankali da yanda kuke son Allah. In ka ga an dan sa maka rauni, ka gode, dan in ka kai gun da aka haɗu din, ba ga an haɗu a can ba da zo. Ai da an haɗu, malam. Annabi Musa na dawowa kawai sai ga an taru ana leƙe, wani mutum ya mutu. Yana leƙawa ya ga wancan mutumin ne aka yi kaca kaca da shi, kura ta cika cika da shi. Ya kuma gun Allah ya ce, "Ya haka, ya Allah, ya haka?" Ya ce, "Ai soyayyan kenan." Ai da soyayyan ta kai 100%, tana processing 1%, 2%, tana kai 100% ɗin nan kawai, ai alaika an tati ilaihi. To saboda haka yan uwa, mu aikata alkhairi, mu tausaya ma junanmu, mu faɗi alkhairi akan junanmu, mu faɗi alkhairi akan junanmu. Qul alkhaira aw litasmut. Wane ya yake? Mutumin kirki ne. Husnul zannu billah wa husnul zannu bi ibadillah. Kar ka yadda ka bata wani, wallahi kanka kake batawa. Kai kuma da ake maka hasada, mance da hasaran da ake maka. Ka duba wuta mana, ya take? A sa mata karmami ta tashi faka faka faka, a ƙara mata ta tashi. In ba a sa mata komai ba fa, fannaru ta'kulu nafsaha in lam tajid ma ta'kuluhu. To haka mahassadi yake. Ka koma cikin Allah, ka nitse a cikin Allah, kai fanayi a cikin Allah.